Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna Asabar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 28 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Demokuraɗiyya TV. Kwamitin duban wata na Najeriya ya umarci a fara duban watan azumi daga gobe Lahadi. Kwamitin duban wata na Najeriya ya umarci 'yan ƙasar da su fara duban jaririn watan azumin Ramadan daga ranar Lahadi. Wata sanarwa da kwamitin ya fitar ta ce Lahadi ce 29 ga watan Sha'aban, rana kuma ta farko da za a fara duban watan na azumi. Don haka ne kwamitin duban watan na NMSC ya umarci duk wanda ya ga jaririn watan na azumi da ya yi ƙoƙarin sanar da ita ta hanyar da aka saba. A ranar Litinin ne ake sa ran al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya za su fara azumi, za su tashi da azumi idan har aka ga watan a gobe Lahadi. Bangare guda, 'yan bindiga sun kai hari kan wani masallaci a ƙaramar hukumar Birnin Gwari na jihar Kaduna tare da kashe wasu masallata guda biyu. Hukumar 'yan sanda a jihar sun tabbatar da afkuwar lamarin. Wani shugaban al'umma a ƙaramar hukumar ya shaidawa wani gidan talabijin na Channel cewa 'yan bindigar sun afkawa masallacin ne a unguwar Makera da ke yankin Kwasa-kwasa da misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a, inda suka buɗe wuta kan masallatan. Ya ce harin ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu. A cewarsa, 'yan bindigar sun isa masallacin ne lokacin da masallata ke raka'a ta biyu, inda wasu daga cikinsu suka tsere. Harin na ranar Juma'a na zuwa ne kwana guda bayan da 'yan bindiga suka sace ɗalibai guda 287 a wata makarantar sakandare da ke Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun na jihar Kaduna. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniya da kammala, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauki da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.